Ko wani shugaba yake zagi kuma, wallahi da shi za a bashi kujerar mulkin na shekara 1, shekara 2, barnar da zai, wallahi sai ya fi wanda yake la'anta yake zaga. Gashi nan muna gani, mutum a gidansa ma baya iya adalci, malam. Wasu mutane tsakanin 'ya'yansu ma ba sa iya adalci. Wannan shine zai iya zama shugaban kasa ko gwamna ko sakatare ko wani kansila ko ciyaman? Mutane a tsakanin matansu ba sa adalci. Matarka da matarka baka iya adalci, ƴaƴanka guda biyar, shida baka iya adalci, abokananka baka iya adalci, a kasuwarka yaran kasuwa baka iya adalci, a kaza kaza baka iya adalci. Yanzu wannan shine zai buɗe baki ya ce zai zagi wani? To kowa ya duba laifinsa shi kafin ya leƙa na wani ya zage shi. Ita rai, Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, in ji Annabi Yusuf. Bana wanke kaina. Lalle ran dan adam mai umarta ne da mummunan abu, kuma mai umarta ne da ainihin bin son zuciya. Bin son zuciya yana tasiri a rayuwar dan adam, yana lalata ɗabi'ar dan adam, yana kwaditar da mutum ya zama yana sharri. Bin son zuciya shi ke sa a saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bin son zuciya shi ke sa a yi taimakekeniya da shaidan, a kulla abokantaka da shaidan, a yi hani akan kyakkyawa, a yi umarni akan mummuna. Duk daga bin son zuciya ne. Fita daga da'ar Allah, fita daga da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mai son zuciya shine mai rudi, mai ruɗun kanshi, gurur, ya rinka jin cewa shi ai ya kai yanzu, ai lokaci na ne yanzu, zan yi kaza, zan yi kaza. Duk mai hankali ko mai ilimi ko mai mulki ko mai dukiya ko mai kaza, duk wanda kaga yana da alfahari, yana nuna shine ya isa, to bai da hankali. San zuciya ne yake tafiya akan shi kawai, kuma sai ka ga ƙarshen sa. Wannan abu ne a rubuce, nassi ne. Da haka ba a son gurur, ruɗin kai da ruɗu, jin cewa na kai na isa, girman kai son zuciya, jiji da kai son zuciya, zalunci son zuciya, kakkausar mu'amala, rashin kyautatawa mutane, bakantawa mutane, cutar mutane, maƙotanka ba sa jin daɗi da kai, da an taɓa ka an taɓa bala'i, tsoron sharrinka ake ji, da an ganka gudu ake yi, son zuciya, shaidan ya aure ka, yawan fushi son zuciya, hassada son zuciya, makirci son zuciya, ƙullatar wani son zuciya, rayuwa akan bata son zuciya, fasikanci son zuciya, fajirci son zuciya, saban Allah son zuciya, fasadi son zuciya, zalunci son zuciya, wuce gona da iri son zuciya, alfasha son zuciya, fita ba tare da hijabi da lulluɓe jiki ba, zinace zinace ya ku taron mata son zuciya, sakin idon mutum ya kalli abin da ya ga dama, wayarka komai halal ne, idonka ya halatta maka komai, zuciyarka ba ta iya tsare ka ka ga matan mutane, ba ta iya hana ka ga 'ya'yan mutane, kallon mata, kallon mata a fili, kallon mata a waya, kallon mata da tsiraicinsu a talabishin, kallon fima-fimai marasa kyau, san zuciya. Wallahi sai ka girba abin da ka aikata. Ido, da abin da ido ya aikata sai Allah ya tambaye shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da abin da ido ya gani, da abin da zuciya ta riƙe, da abin da zuci kunne ya ji, kana jin komai, baka tambayan abin da kake ji Allah ya yarda ka ji. Kullum jin kiɗa ne a gabanka, ba ƙur'ani a gidanka, ba ƙur'ani a motarka, ba ƙur'ani a shagonka, ba ƙur'ani a ofishinka, sai kiɗa, sai waƙa, sai tsiraici, sai rawa. Kuma kana so in ka kwanta a kabari ka ce Allah ya ji kansa. San zuciya. Wani abubuwan su ne datti na zuciya. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah shi ya halicci ran ɗan adam, ya daidaita ran ɗan adam, ya shigar mata fajirci da kuma fasikanci ko kuma bin Allah da da'a. Kad aflaha man ya kuma halaka shi ma ya kuma tabe. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa ranar tashin alkiyama, wanda ya ji tsoron hisabi, wanda ya ji tsoron magana da Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah yawm al-qiyama Laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku wallahi sai ya yi magana da Allah baka da baka, ba wani ɗan tafinta, ba ɗan shiga tsakani. Wanda ya ji wannan tsoron wannan ranar ya hana ransa bin ra'ayinta da son zuciyarsa, to wannan bawan Allah ya rabauta, ya dace. Waqad khaba man dassaha. Idan ba su amsa maka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gaya musu fa inna ma yattabi'una ahwa'ahum. Duk wanda ya ƙi bin annabi son zuciya bi. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ba wanda ya fi kowa bata irin wanda yake bin ra'ayi da son zuciya ba tare da bin shari'ar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Imam Shatibi yake cewa an ce da son zuciya son zuciya saboda son zuciya yahwi tana gangarar da mutum ta kai shi wutar jahannama, kamar yadda aka rawaito daga Imam Ash-Sha'bi, Allah ya masa rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yabe shi cewa baya da son zuciya, baya da jahilci, baya da zalunci. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Yabo ne ga annabi. Wa ma yantiqu anil hawa. Annabi baya magana akan san zuciya. Ka duba, shine mai shari'a, shine fa musharri'a fa. Amma Allah ya ce annabi baya bin ra'ayi, baya bin son zuciya. Ko a gidansa aka yi ba daidai ba sai ya ce ba daidai ba ne. Ko sahabin da ya fi kowa kusa da shi ya aikata ba daidai ba sai ya gaya masa. Yaƙi aka je, ɗaya daga cikin sahabi musulmi, sahabi babba, ya ɗauki takwabi ya sari wani bayan ya ce la ilaha illallah. Aka zo aka ce annabi wannan bawan Allah fa ya kashe wani fa bayan ya yi kalmar shahada. Annabi ya ce da shi aqtaltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah ka je ka kashe shi? Ya ce ya Rasulallah, wannan mutumin ba dan Allah ya ce la ilaha illallah ba, takwabi ya gani nan karin kashe shi. Ya ce a shakakta an kalbihi, ka tona zuciyarsa ne ka ga ba dan Allah ya faɗi la ilaha illallah ba za ka kashe shi? Wallahi malam, sahabin nan da annabi ya ta maimaita masa aqtaltahu, kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah, sai yake cewa da na sani laitani lam talidni ummi, da uwata ba ta haife ni ba a duniya, wallahi da mahaifiyata ba ta haife ni ba a duniya. Ka duba wannan na kusa da shi bai ƙyale shi ba in yayi ba daidai ba. Wannan shine musulunci, wannan shine daidai, wannan shine shari'a. Sufyan ibn Sa'id al-Sauri, kamar yadda riwaya ta zo daga Abdurrahman ibn Mahdi, Sufyan al-Sauri babban malami ne masha Allah. Ai Sufyan, eh na'am, wata rana ya kwanta yana bacci sai mafarki, sai ake ce da shi me Allah ya da kai kuma da ka mutu? Yace to abinda na gani ni dai da na mutu an ɗauke ni an sa ni a kabari na, a mafarki Allah ya nuna ni, kuma sai gani na tsaya a gaban Allah, sai na ga Allah ya mai hisabi mai sauƙi, nan da nan Allah ya sallame ni da wuri. Sai kawai Allah ya ce mun ku kai shi aljanna. Wannan mafarki ne yayi Allah ya nuna mashi wannan kafin ya mutu. Yace batar ina cikin gidan aljanna a duru baina ashjariha, ina kewaye tsakanin bishiyoyin gidan aljanna da koguna na gidan aljanna, sai na ji wani motsi. A ya ce bana jin wani motsi, shiru kake ji, la hisan wala haraka. Sai na ji wani yana cewa, yana kira, ya Sufyan, ka taɓa tunawa cewa a rayuwarka ka yaƙi san zuciyarka? Zuciyarka ta yi ta kwaɗaita maka ka yi ba daidai ba, ka yi haram, ka yi zalunci, ka yi kaza, kai kuma ka murƙushe ta, kana ta tafi abin da take so. Ya ce ƙwarai kuwa, ya ce i wallah. Ya ce to wannan shine kafa gidan aljanna. Sai na kama karkaɗuwa, jikina yana raurawa. Sufyan ibn Abdul Malik ibn Marwan yake cewa in dai baka saba wa son zuciyarka ba kai, to tabbas son zuciyarka kusa ya kai ka cikin wuta. Duk wanda ya yaƙi shahawarsa, man amata shahawatahu faqad ahya muru'ata, to haƙiƙa ya raya mutuncinsa. Ma'ana mai kore sha'awa, mai ƙin bin abin da zuciyarsa ke so mai na sha'awa. Shikenan. Wani yaro yana cewa wallahi malam na shiga damuwa, wallahi wata tsohuwar budurwata bayan ta yi aure shekaranta 3 da mijinta tana ta soyayya da ni, ta ki tarbu da ni a waya, tana kaza tana kaza, har ma wata nan ta zo same ni a shagona, ta ɗauke ni ta kai ni wani guri.
Sai da muka je na yi barna, na yi kaza da ita, malam, ya zan yi? Ka ji. Ya za ka yi soyayya da yarinya shekaru an ka da kai wani ya aure ta, tana auren wani, tana maka waya kana karɓa saboda shedani ne kai. Kana waya da matar wani, kana tura hotunan ka wa matar wani, kana jin sautin matar wani. Yau hayincin da wasu suke yi kenan. Yanzu wannan ba son zuciya ba ne? Ba matarka ba ce, matar wani ne. Yanzu baka aure ta ba, yaya bayan an ɗaura aurenta da salatin Annabi an danka ta ga wani, kuma kana ci gaba da mu'amala da ita? To wallahi wannan masifan, malam, tana faruwa ga masu aure da marasa aure. Rashin wato cin amana, mutum ya rinka alaka kai har kwanciya. Wasu suna kwanciya da matan da ba nasu ba, su kuma sallame su, ba su abin da za su ba su. Son zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sayyidina Umar yana cewa, Umar ibn Abdulaziz ne ya huɗu ba ranar Juma'a, ya ce, ya ku mutane, duk wata tafiya tana da guzuri, to ku yi guzurin tsoron Allah ga tafiyar da za ku je kiyama. Duk wanda ya yadda zai je tashin kiyama, to wallahi ya tanadi tsoron Allah ya tafi da shi a hannunsa ko aljihunsa inda ya yi. Fatazawwadu li safarikum taqwa min ad-dunya ila al-akhirah, daga duniya ku tafi da shi lahira. Yace ku zama kamar wanda ya ga abin da Allah ya masa tanadi a kiyama na lada da uquba. Kada ɗayan ku ya yawaita buri da san duniya, zuciyarsa ta ƙeƙashe kuma ta bi maƙiyinta, shine shaidan. Wallahi duk wanda ya bi son zuciya da dogon buri a rayuwarsa, to yana cikin haɗari. Shi bai sani ba ma, shin bayan Allah ya mai tambayoyi, wai wuta zai kai shi ko aljanna? Da haka ya ku yan uwana, duk wanda ya gina rayuwarsa, man kana bidayatu ittiba'ul hawa, wanda ya gina rayuwarsa akan ya bi abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Misali guda, yau da zaka duba gidajen mutane, malam, kaga kallo kawai, kayan kallo kurin da mutane suke rakkabawa a gidajensu ya isa musu bala'i ranar kiyama. Allah ya rufa maka asiri, Allah ya baka, ya baka, ya baka, ka saka kwangiri, kwangiri, kwangiri na satellite, komai halal ne a gidanka ana kalla. ‘Ya'yanka su ga kiɗa, su ga rawa, su ga tsiraici, kaga an kunna ana rungumar mace ana sumbantanta. Na rantse muku da Allah ɗaya, har blue film akwai masu zama suna kallo a falansu da su da iyalansu, kawai saboda Allah ya rufa mai asiri. Da asubahi kuma ya wanke rigarsa ya zo masallaci ana ga mace sallah da shi. Wayoyi, yau waya ta zama bala'i wa mutane, son zuciya. Mutum zai shiga bargonsa ya buɗe wayarsa yana kallon tsiraici, ya ga abin da ya ga dama. Malam, in ka buɗe wayan nan Facebook, wallahi tallahi ko minti ɗaya ba za ka yi sai kaga sabon Allah.